Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 48. Don haka gaba ɗaya sunan sai ya ce a tafi Katagum a yi. Wannan dalilin ya sa tun ana saura kwana 2 sunan Yaya Junaidu da iyalin shi suka nufi Katagum. Ya haɗa har da Rabi'atu, wai ba za a yi sunan babu ita ba. Ita ma Umma Amarya shiryawa ta yi tafiyarta. Wai za ta koma gida saboda masu zuwa gidan, don Umma ƙarama ma tana Katagum ɗin. Sai aka bar ni daga ni sai Umma na sai ko Baba. Don Baba Talatu ta tafi. Ranar sunan da safe Baba ya shigo daidai Umma tana fama da yaron wanda ya tashi da rikici sosai. Ya sa hannu ya karɓe shi daga gare ta. Yana kallon kukan da yake yi tare da yi mishi magana. Tamkar dai yana jin abin da yake gaya mishi. Haba malam, mai ya same ka, menene damuwarka? Kai kuwa ai ka yi haƙuri, ya kamata ka yi haƙuri. Don kuwa wanda ka gaji sunan shi mai haƙuri ne. Umma ta ɗaga ido cikin natsuwa ta kalle ni ta ce, sun faɗi sunan ne? Baba ya ɗaga mata shi ya ce ba ta shi ta ba shi nono. Ta yi maza ta karɓe shi ta miƙo min. Ina ba shi ya kama ya shiga tsotso yana ajiyar zuciya tamkar da ba a yi ta fama da shi ba ya kama ya ƙi. Umma tana zaune tana sauraron abin da Baba zai ce mata sai ya kalle ta ya ce, ɗazu Junaidu ya yi min waya ya shaida min cewar Abdulhakam Alhajin Tudu ya kira mishi. Ba Umma ba, hatta ni da ban san shi ba gabana faɗuwa ya yi, don ban yi zaton hakan ba. Sunan mahaifina, mutumin da ban zo duniya na same shi ba. Sai dai tun daga ranar da aka bani labarin shi, shi da matar shi, ban taɓa fashin yi musu addu'a ba. Umma ta ɗaga ido ta kalli Baba ta ce, ikon Allah, Abdulhakam ne? Sai kuma hawaye suka biyo bayan maganar tata. Suka yi ta gudu a fuskar ta shar-shar. Suka ƙi tsayawa. Baba kuwa sai ya kawar da kanshi ya fita ya bar mu. Ina gama bashi nono Umma ta karɓe shi ta sa a bayanta. Ta goya ta shiga hidimominta. Ni ma na gyara na kwanta. Wannan ranar ko babu abin da zuciyata ke yi in ban da tunanin mahaifana, Abdulhakam da Uwa, kamar yadda su Umma suke kiranta. Satin mu 2 da haihuwa Yaya Almu ya fara tasa Umma a gaba da maganar komawa na ɗakina. Ta ce ya ɗan ƙara haƙuri mu yi ko da wata guda ne. Ya ce mata to. Muna cika watan ya dawo ya ce mata, Umma, na zo ne kan alƙawarinmu na komawar Rabi gida. Umma ta yi murmushi ta ce, ai kuma alƙawari abin cikawa ne. Ta yi maza ta miƙe ta nufi ɗakin Baba, zuwa can sai ga ta ta dawo. Fuskar ta a ɗaure ta nemi wuri ta zauna ta kalli Yaya Almu ta ce mishi, Alhaji ya ce bai hana ka tafiya da matarka ba, duk lokacin da ka shirya yin hakan. Amma ya ce in gaya maka ita kaɗai za ka ɗauka banda Abdulhakam. Gaba ɗayanmu daga ni har Yaya Almu tsira mata ido muka yi, muna kallon ta. Umma ta ci gaba da magana. Na yi ƙoƙarin ya yarda ku tafi, in ya yi wayo sai a dawo mishi da shi, bai yarda ba. Shiru Yaya Almu ya yi kamar ruwa ya cinye shi. Don haka maganar tafiyar dai ranar ba ta yiwu ba. Ran da muka cika wata 2 cif, ranar ne kuma Yaya Almu ya gama azumi 60 ɗin da ya jera. Ranar kuwa a Legas ya buɗe baki. Ni na shirya mishi abin shan ruwa, na kai mishi ɗakin da yake sauka. Bayan na tsala mishi kwalliyar da ko a ranar sunan ban yi irin ta ba. Sai da ya gama addu'o'in shi muka shafa, kafin ya jefa dabinon da ya yi buɗe bakin da shi bakin shi. Duk abin da ya ci a lokacin dangin fruit ne. Sai da ya je ya yi sallar isha'i ya dawo sannan ne ya soma cin abincin da na shirya mishi. Yana cin abincin ya ɗaga ido yana kallo na. Yanzu yaya za mu yi da maganar Baba Rabi? Na ce kamar yaya? Ya ce to za ki yi ta zama a gida ne don renon yaro? Ai gara dai mu san abin yi ko? Ni yanzu na zo mana da wata dabara. Zan rinƙa zuwa kawai ina yin kwana 2 a nan in je gida in yi kwana 2. Zan koma rabon kwana tsakaninki da Lailatu. Kin san ba zai yiwu in ta zaman zuba miki ido ba Rabi. Ba sai na tsaya yi miki dogon bayani ba tunda a yanzu babu maganar jan rai da wahalarwa a tsakaninmu. Na ce eh Yaya Almu, amma dai gaskiya irin wannan ai zai yi wahala. Yau kana nan gobe kana can. Kuma a gaban su Umma da Baba suna kallon mu ma bai yi tsari ba. Ka dai yi haƙuri kawai ka ɗauke ni na zo wankan gida ne a gida kuma kana da matarka. In ka samu lokaci kawai sai ka rinƙa zuwa duba mu. Ya sake kallo na kafin ya ce min zan so mu fahimci juna ta yadda za mu taimaki kanmu. Mu duka ni da ke da yaron, in kin yarda da hakan zan iya barin ki har wata 4 nan gaba don ya samu ya sha nono na tsawon watanni 6 kafin in ɗauke ki mu tafi mu bar musu shi.
In kuwa ba ki yarda ba, sai mu tafi yanzu mu bar shi, ai ba nono ke raya mutum ba. Na yi maza na ce, ba zan bar shi ba. To shi kenan, amma za ki kwana a nan yau ko? Na ce ba zan iya ba. Hira kawai zan yi in tafi. Ya ce to je ki kawai ki bar hirar ba na so. Na ce to. Na tashi na yi tafiyata. Washegari da safe na fito daga wanka kenan na gama shafa mai. Ina cikin sanya kayana sai kawai Umma ta ce min wai Baba ya ce a tambaye ni in akwai abin da nake so in faɗa, don a yau zan koma ɗakina. Na kalli Umma cikin natsuwa na ce mata Umma da yaron? Ta yi maza ta tsuke fuska ta ce min babu yaro a nan gidan za ki bar mishi. Tun da Lamiɗo ya ce a ba shi ke ku tafi, na ga kuma ke ma tun ran da uwarki ta haife ki ta bar mishi ke, shi ya raine ki ba nono ba. Na yi maza na ce mata ki yi haƙuri Umma, saboda na gane ranta ya ɓaci da maganar da na yi. Tana jin na ba ta haƙurin kuma ta juya ta fita. Umma ce ta ja shirin komawar tawa har aka kai sati 2, saboda ta gane ina da damuwa game da barin yaron. Duk da dai na ɓoye don ba zai yiwu Baba ko Umma su zartar da hukuncin da ba zan iya haƙuri da shi ba, ko da kuwa wane iri ne. Ana gobe zan koma Anty Rahama ta dawo daga Kaduna, saboda ita ta jagoranci aikin gyaran wurina da aka yi. Ina jin ta tana bai wa Umman labarin irin yadda aka tsara wurin da yadda aka tsara wa yaro ɗakin shi. Umma ta yi murmushi ta ce shi Junaidu bai san ban da yaro ba ne a komawar har yake kashe wa ɗakin shi kuɗi. Anty Rahama ta zaro ido tana kallon Umma sai dai ta kasa ce mata komai. A haka na koma gida washegari Umma ƙarama ta maida ni. Don da Yaya Almu ya zo ɗaukar mu sai Umma na ta ce mishi ya tafi da Baba Talatu da Rabi'atu. Ni kuwa Umma ƙarama ce za ta dawo da ni. Hakan kuwa aka yi, ta yi waya ta ce maza ta zo ta maida ni ɗakina. Na koma gida na samu Lailatu cikin wani irin hali. Ba ta yi zaton dawowa na ba, wataƙila ta yi wa Yaya Almu maganar raba mana gida ne, don ta fahimtar da shi cewar ba ta son zama da ni. Lailatu ba ta ɗauki maganar dawowa na da sauƙi ba, wataƙila ta fi gwammacewa da wata sabuwar kishiyar aka kawo mata. Kwana biyun farko da na yi a gidan na yi su ne cikin halin zazzaɓi mai tsanani, a dalilin ciwon nonon da ya rufan min. Shi da kanshi Yaya Almun duk zumuɗin shi na son in dawo da zalamar da ya nuna a sarari, ya haƙura ya saurara min, saboda ganin halin da nake ciki. Amma hakan bai sa Lailatu ta shigo ɗakina ta tambaye ni yaya jiki ba. Gaba ɗaya hidimar gidan kuma ta tsame hannunta, wai ba girkinta ba ne. Duk da hakan da ta yi ban canza ba daga niyyar da na dawo da ita. Don kuwa Umma ta gaya min cewar ya zama dole in samar wa Yaya Almu kwanciyar hankalin da yake buƙata a cikin gidan shi. Na ce mata to, ai wancan karon ma ba a kan son raina aka yi wancan zaman ba. Ta ce eh, amma ai ke mace ce, gidanki kuma ta zo kin san yadda za ki yi ki gyara ta. Gaba ɗaya laifin abin da ya faru a kaina Umma ta ɗora shi. Shi ma Yaya Almu ta ce abin da ya yi duka ba wani laifi ba ne. Hakan da ta yi ya sanya ni na yi ta yi mata kuka. Kwana 3 ne ina fama da zazzaɓi na samu sauƙi. Don haka washegarin rana ta huɗu ranar da zai sake dawowa ɗakina kenan, sai na wartsake na fito na yi shirin karɓar mijina a yau. Tun safe nake ta shirya irin nau'o'in abincin da zan shirya mishi. Gaba ɗaya littattafan girkina na ɗauko ina ta dubawa don in ga abin da ya dace in shirya mishi. Ina zaune a tsakar gida ina jira a gama min gyaran kicin ɗin mai aikin da Lailatu ta kawo ce mai yi min aikin azumi, don na riga na yanke shawarar yin mu'amala da kowa. Sai ga Rabi'atu ta nufo ni da gudu za ta zo wurina, cikin murna da dariyarta. Kan ta iso sai kawai na ga Lailatu ta biyo ta da sauri ta taɓe ta tana cewa, ja'ira mara zuciya, ni duk tsiyar mutum ba zai lashe min ke ina kallon shi ba. Ban ce mata komai ba. Sai da na gama komai bayan cin abincin dare na yi kwalliya sosai. Wurin Yaya Almu zan tafi sai na shiga ɗakin Lailatu. Na sa hannu na ɗauki Rabi'atu da ke bacci na saɓa ta a kafaɗata zan fita da ita. Ta kalle ni ta ce ina kuma za ki kai ta? Na ce zan je in lashe ta ce. Ai tawa ce tunda a gabanki a kan idonki babanta ya bani ita. Daga yau na karɓe ta. Na wuce na je na kwantar da ita a ɗakin da aka shirya don yaro, wanda ba a dawo da shi ba. Babu fitinar da Lailatu ba ta yi a kan karɓar yarinyar da na yi ba. Har yaji ta yi ta ce wai ba za ta dawo ba sai an mayar mata da 'yarta. Umma na ma ta ce in mayar mata da 'yarta tunda ta dage kan hakan. Na ce masa sai dai in ba za ta dawo ba ta yi ta zama. Da kuwa na ga za ta tilasta ni mayarwa Lailatu da ita, na yi maza na gaya wa Baba, shi kuwa ya ce ai ba ƙwace mata ita na yi ba. Shi bai taɓa ganin inda aka ƙwace wa uwa ɗanta ba, musamman ma da yake ba barin gidan aka yi da ita ba.
Don haka ta ishe mu dukanmu. Suka gaji da riƙe ta suka dawo da ita. Aka zauna a haka, ni kuwa na ɗauki matakin duk inda za ni da Rabi'a nake tafiya. Har umarar da muka tafi da Anty Rahama da ita na tafi. Ban bar ta a gida ba. Gaba ɗaya al'amuran gidana na karɓe su, babu wani abin da nake sanya wa Lailatu ido a kan shi. In tana sha'aninta da mijinta babu ruwana. In kuma hidimar gidana ce ba za ta yi ba sai kawai in sa ta yi, ba tare da na saurare ta ba. Da kuwa na ji mijinta ya ce man ciki ne da ita, sai kawai na sa aka nemo mana mai girki na danƙa mata hidimar abincin gidan. Amma ban da na Yaya Almu, wannan ni da kaina nake yi mishi. Ban kuma damu da cewar ga girki na ba ga nata. Ana cikin haka ni ma na samu kaina cikin matsanancin halin zazzaɓi. Ga wasu ƙurarrajin bakin da nake fama da su. Na yi kamar in gaya wa Yaya Almu, sai kuma kawai na ce bari dai in haƙura. Tunda yana zumuɗin cikin da Lailatu ke da shi, wacce har a tsakar gida take gaya wa masu aiki cewar wannan karon namiji ita ma za ta haifa, ban tanka ba. Kallon su kawai nake yi, musamman ma da yake ba ni take wa zancen ba. Ran nan ina zaune a gida ina tare da Yaya Almu, abin karyawa nake shirya mishi. Sai ga Yaya Junaidu yana sallama. Ya maza ya miƙe ya karɓe shi suka shigo tare. Na yi mishi sannu da zuwa, na kuma zuba mishi nashi abin karyawar. Shi ma yana cikin karyawar ne ya kalle ni ya ce min, Mustapha ya gaya miki cewar zan yi aure ko Adawiyya? Da hannu biyu na dafa ƙirjina saboda tsananin kaɗuwar da na yi. Na ce, aure Yaya Junaidu, me Anty Rahama ta yi? Na kuma tana iyakacin ƙoƙarinta. Ya maza ya ɗaure fuska ya ce, kina nufin sai mace ta gaji ne ake ƙara aure? Da aka ce mu auri mata biyu ko uku uku ko hurhuɗu, kina nufin in matan sun gaji ne za mu yi hakan? Ba haka ba ne ba, in mun gamsu da adalcinmu ne aka ba mu ikon yin hakan. In kuma muka ga ba za mu iya ba sai aka ce to mu zauna da guda ɗaya. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi na ce haka ne, to Allah ya sanya alheri. Amma Anty Rahama fa? Ya ce na bari Umma za ta je gidan ta yi magana da ita. Ni kam zaman jimami na koma, na rasa me zan yi. Murna zan yi kawuna zai yi aure ko kuwa baƙin ciki zan yi za a yi wa Anty Rahama kishiya? Shi da kanshi Yaya Junaidu ya gane jikina ya yi sanyi da zancen auren nashi. Ya kalle ni ya yi murmushi ya ce Adawiyya kenan. Wato ku dai mata zumuncinku ƙarfi ne da shi. In ba haka ba ni da Rahama wane ne ya fi kusa da ke? Na yi murmushi na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina yi mishi bayanin ba wai ba na murna ba ne. Tashin hankali ne ba shi da daɗi. Ya ce haka ne, to ki kwantar da hankalinki, babu wata wacce za ta zo ta ɗaga wa Rahama hankalinta. In dai ba ita ce ta nemi ta ɗaga wa wani ba. Zan yi iyakar ƙoƙarina don in ga sun zauna lafiya. Na ji daɗin kalaman nashi na ce to Allah ya sanya alkhairi, ya ce amin. Na sake wani murmushin na ce lallai za mu yi biki kenan. To masu saurare.